Asuba.
To labaran za a ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci dukkanin kwamishinonin da aka sauya wa wuraren aiki da su miƙa ragamar jagoranci tare da sabbin ayyukansu kafin ranar Talatar da ke tafi. Hukumar INEC ta musanta jita-jitar mutuwar shugabanta Mahmud Yakubu tare da tabbatar da yana nan da ransa. Ƙungiyar ma'aikatan kwalejojin kimiyya da fasaha ta ƙasa ta janye yajin aikin da ta tsunduma tare da umartar mambobinta da su koma aiki a gobe Litinin. A ƙetare kuma, gwamnatin Senegal ta yi alkawarin yin ƙarin haske kan yawaitar mutuwar 'yan siyasa da ake samu a ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Lahadin ƙarshen mako, 13 ga da Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 15 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su tare da ni Ahmad Kabo Idris. To labaran zai fara ne daga ta Dabo Cigari, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci dukkanin kwamishinoni da aka sauya wa wuraren aiki da su tabbatar an gudanar da aikin miƙa ragamar jagoranci tare da kama sabbin ayyukansu kafin ranar Talata 17 ga watan Disamba bana. Da yake magana ta bakin mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa, gwamnan ya bayyana cewa sauye-sauyen za su fara aiki a hukumance a zaman majalisar zattaswa na jihar a gaba a ranar Laraba 18 ga watan Disamba bana. Ya jaddada buƙatar kammala cika ka'idar miƙa ragamar jagoranci kafin lokacin. Gwamnan ya kuma buƙaci 'yan majalisar zattaswar jihar da su ƙara himma tare da tabbatar da haɗin kai da kuma jajircewa, musamman wajen tallafawa gwamnatinsa domin cike ci gaba kenan da hidimtawa al'ummar jihar Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta inda ake zargin mutuwar shugabanta Farfesa Mahmud Yakubu. Rahotannin da suka fito a ranar Litinin 9 ga watan Disamba bana sun yi kirarin cewa Yakubu ya rasu ne a wani asibiti da ke birnin London. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, babban sakataren yaɗa labarai na shugaban INEC Rotimi Oyekemi ya yi kira ga jama'a da su watsi da wannan jita-jita, inda ya tabbatar da cewa Yakubu na nan da rai kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Hukumar ta ƙara da cewa shugaban INEC bai je London ba a cikin shekaru 2 da suka shuɗe. A fannin siyasa kuwa, Phrank Shaibu, mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar, ya buƙaci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya nemo wani abu mai amfani da zai yi maimakon mayar da hankali kan Badenoch, 'yar takarar nan da take nema. Rahotanni sun nunar da cewa a shekarar 2010 Badenoch ta nemi goyon bayan al'ummar Najeriya mazauna ƙasar Birtaniya a yunkurinta na samun kujera a majalisar dokokin Birtaniya. A cikin saƙon da ya aike wa magoya bayanta na Najeriya, ta yi alkawarin ɗaukaka martabar ƙasar ta hanyar matsayinta tsarin siyasar Birtaniya. Da yake mayar da martani yayin taron tattaunawa kan 'yan gudun hijira karo na 10 a ranar Litinin ɗin da ta gabata, Shettima ya zargi Badenoch da ɓata sunan ƙasar ta asali Najeriya bayan da ta zama shugabar jam'iyyar Conservative ta Birtaniya. Sai dai da take martani, 'yar takarar ta bayyana cewa tana da damar bayyana ra'ayinta, amma ba za ta iya raina martaba da kimar ƙasa Najeriya ba. To a wani labarin kuma, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce abin da ke gaban jam'iyyar APC mai mulki bayan nasarar da suka samu a jihohin Edo da Cross River shine jihar Rivers. Ganduje ya bayyana hakan ne a jiya Asabar yayin rantsar da Tony Okocha da wasu mutane 22 a matsayin mambobin kwamitin zattaswar jam'iyyar APC a jihar Rivers. Ganduje ya ce duk da cewa da jam'iyyar adawa da ke yankin kudu ce ke mamaye siyasar yankin, amma sannan a hankali labari yana canjawa. Shugaban jam'iyyar mai mulki ya tunatar da cewa lokacin gwamnatin shugaba Buhari, APC ta samu nasarar karɓar jiha ɗaya ta Cross River daga jam'iyyar PDP, inda ya ƙara da cewa gwamnati mai ci ma tana iya yin nasara a jihar Edo. Ya kuma yi alfaharin cewa APC a yanzu tana da biyu cikin jihohi shida kenan da ke shiyar, inda ya nanata cewa Rivers ce ta gaba a kudurinsu.
To yanzu kuma sai lafiya uwar jiki, inda hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta musanta ikirarin cewa ta amince da amfani da wani ganyen shayin ƙarfafa huhu da ake zargi yana tallata fa'idar shan taba sigari. A cikin wata sanarwa da darakta janar ta NAFDAC ɗin, Farfesa Mojisola Adeyeye, ta sanya wa hannu kuma aka wallafa a shafinta na X da baya aka sani da Twitter, hukumar ta fayyace cewa an yi watsi da buƙatar amincewa da samfarin ganyen shayin. Yin amincewar ta biyo bayan da'awar da ganyen shayin da ke da illa da rashin inganci, wanda ya kirarin cewa ana iya shan taba matsawar aka yi amfani da shi ba tare da an samu cutuwa ba. Hukumar ta sake nanata ƙudurinta na kare lafiyar jama'a da kuma tabbatar da cewa amintattu da nagartattun kayayyaki da hukumar ta tantance ne kaɗai za su samu sahalewa daga NAFDAC. To har yanzu dai muna sha'anin na lafiya, inda jihar Kaduna ta zama jiha ta farko da tafi kowace jiha fannin kiwon lafiya matakin farko a yankin arewa maso yamma, wanda hakan ya nuna kwazon gwamna Uba Sani na kawo sauyi a fannin lafiya. Mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Balarabe, wadda ta samu karramawar ƙasa da ƙasa da kuma kyautar kuɗi $500,000 a madadin gwamnatin, ta bayyana cewa wannan karramawa shaida ce ta irin ɗimbin jarin da gwamnan ya zuba a fannin kiwon lafiya da jagoranci. Ana sa ran kyautar ta $500,000 za ta ƙara tallafawa ayyukan kiwon lafiya a jihar Kaduna, wadda ke ci gaba da yi da kuma ci gaba da inganta harkokin kiwon lafiya a matakin farko, a cewar ta. To yanzu kuma sai batun ilimi, inda ƙungiyar ma'aikatan kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa ta dakatar da yajin aikin gargaɗi na makonni 2 tare da umartar mambobin ta faɗin ƙasar nan da su koma bakin aiki a gobe Litinin. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aikin makonni 2 ne a ranar 2 ga watan Disamba saboda rashin kulawa da ilimin kimiyyar kere-kere a Najeriya da wasu batutuwa. Sai dai a wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Disamba kuma aka raba wa manema labarai a ranar Juma'a, shugaban ƙungiyar ASUP ta ƙasa Shema Kafanja ya ce ƙungiyar ta dakatar da yajin aikin ne bayan wata ganawa da jami'an ma'aikatar kwadago da nagartar aiki. Ya ce an sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tare da gargaɗin cewa za a sake yin wani taro a ranar 23 ga watan Janairun baɗi don kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakani. To bari kuma mu yi kome tun jamin garin Mai Dala da Goron Dutse, inda 'ya'ya mata ke ci gaba da fuskantar barazanar samun ilimi tsawon lokaci a jihar Kano bisa dalilan da suka hada da tanade-tanaden al'adu, kalubalen tattalin arziki da matsalolin jinsi da dai sauransu. Yawancin 'yan matan da suka yi tafiya mai nisa da kafa ko kuma su fuskanci tsadar sufuri wajen zuwa makaranta, wanda hakan ya yi da raguwar adadin kammala karatunsu bayan shiga. Wannan ƙalubale ya sanya gwamnatin jihar ta farfado da harkar sufuri da ilimin 'ya'ya mata tare da samar da motocin bas da za a dinga ɗaukar su ana kai su da dawowa a kowace rana akan ₦100. A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya bibiyi yadda shirin ke bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a jihar da kuma buƙatar gwamnatin jihar na faɗaɗawa tare da ɗorewarsa. Ga Khadija Abdullahi Yahya da ci gaban rahoton.
A wasu lokutan Fatima Usman Ismail takan yi tattaki daga titin Ring Road zuwa makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Magwan a duk sa'ilin da bata samu a daidaita sahu mai sauƙi ba. Duk da yadda take tashi kuwa tun daga sanyin safiya daga misalin ƙarfe 7, Fatima mai kimanin shekaru 14 kan rasa darasin farko koyaushe.
Da lokacin da muna JS babu wa'innan bus ɗin, muna shan wahala kafin mu samu Adaidaita Sahu da wuri. Mai Adaidaita Sahu ma in ya tsaya sai yayi kamar zai ɗauke ka, sai ma kallon banza ko ya irin harare kaɗan nan, sai ya ja adaidaita sahun sa ya tafi. Gaskiya wani sa'in 200 ake kawo ni makaranta, a gwaran da ba mai Adaidaita Sahu 500 ya ɗauki 300.
Wannan ya ƙara adadin yara kusan miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta a Kano. Sai dai kuma a watan Janairu gwamnatin jihar ta farfado da motocin sufurin 'yan mata da nufin kawo ƙarshen wannan matsala, lamarin da ya ƙara wa Fatima ƙwarin gwiwa da ke fatan kammala karatunta har matakin jami'a watan wata rana.
Gaskiya bus ɗin nan ta taimaka, musamman idan aka tashi daga makaranta, kawai muna fita sai dai mu shiga ya kai mu inda za mu sauka. Gaskiya ina so in zama cikakkiyar likita, saboda yanzu ka ga mafi akasari in ka je asibiti abin da ya kamata a ce mace ce ta duba mace ce, amma sai ka ga yawanci maza ne suke kula da ɓangaren.
To kamar Fatima, ita ma Habibu Muhammad Maude, ɗalibar makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Duka Wuya, ta ce ita ma yanzu Ba ta rasa darasin farko a makarantar su.
Idan muka fito misalin ƙarfe 7 zuwa 7 da mintunoni, tana zuwa tana ɗaukan mu. Ina zuwa ina samun period ɗin farko ba kamar da ba. Ni dai burina ina son in zama yar jarida, in taimaka wa ƙasata, kuma ina tambaya waɗanda suka yi kan aikin domin in ga na ƙwarance da haka.
Da take tsokaci kan wannan ci gaban, shugabar makarantar GGSS Duka Wuya, Halima Ali Kabir, ta ce farfado da motocin bas-bas ɗin kusan guda 70 da aka yi na 'yan mata ya ƙara inganta fannin koyo da koyarwa.
Wannan gyara motoci da aka yi ya taimaka wa yaran na su da kansu wajen zuwa makarantar da wuri. Makaranta ta cika ta tumbatsa, muna ganin ɗaliban sun yawa, wallahi wasu iyayen za su dinga da Allah a taimaka mana, ba dan komai ba muke son makarantar nan saboda convenience, saboda naira 50 50 kawai ake karɓa a hannun yaran nan.
Yayin da masu ruwa da tsaki ke yaba wannan shiri, wasu daga cikin motocin bas-bas ɗin na cika makil da yawan ɗalibai. Misali, makarantar GGSS Sharaɗa na da motar bas guda uku masu ɗauke da kujeru 18 ga 'yan mata kusan 3,000 a makarantar. Amina Ahmad ta bayyana takaicin yadda da yawa daga cikinsu ke ɗaukar tsawon lokaci suna jiran motocin bas-bas ɗin.
Yana taimaka mana, amma gaskiya da yake motocin ba su da yawa sosai. Wata ma mu zo makaranta mu makara sosai, kuma ga lodi a cikin mota yacce ake yi don wasu ma tsaye suke zuwa. Don haka nake kiran gwamnati ta dan daɗo mana wasu motocin haka za su wadace mu mu dinga zuwa muna komawa.
Da take mai da martani, shugaban shirin Girls Child Initiative, Amina Kasim, ta danganta matsalar da yadda yaran ba sa barin gidajensu da wuri, inda ta buƙaci iyaye da su bar yara mata su dinga fitowa makaranta a kan lokaci.
Iyaye ba su yadda su saka mana yaran nan su fito da wuri. Direba ya fito tun ƙarfe 7 ya zo bai samu kowace yarinya ba. Ƙarshen ta bai fi guda huɗu biyar zai ɗauka ba ya kawo ta makaranta ba. Zaka ga sai ƙarfe 8:30 lokacin zaka ga suna tuttuɗowa. Gaskiya wannan ina jan hankalin iyaye, yaran nan su dinga sako mana su da wuri su fito su zo su jira motocin nan za su zo su ɗauke su.
Yayin da waɗannan motocin bas-bas ɗin ke inganta harkokin ilimin 'ya'ya mata a cikin birni, ga dukkan alamu hakan na ƙara nuna cewar akwai tazara tsakanin ƙauyuka da birane a fannin ilimi, saboda yawancin 'yan mata a ƙauye ba sa samun damar shiga motoci zuwa makaranta a ƙauyukansu. Sai dai yayin da yake taɓa alli da wakilinmu gabanin sauya masa ma'aikata, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ya tabbatar da hakan, yana mai alkawarin cewar ana shirin ƙara motocin bas-bas ɗin da zai ke zuwa wurare da ba sa amfana da tsarin.
Shi da dama da abin da kawai sai ce kara masa inda alkhairi dama ba a ce za a kawo motocin da za su ɗauki kowa da kowa gaba ɗaya ba. Dama abin da ke faɗa shine a complementing da mara ƙarfi, amma dai gwamna yana bakin ƙoƙarin sa, waɗannan motocin suna na an kawo su, kuma na tabbatar ya ƙara yin ƙoƙari ma na ƙara nemo waɗansu da zai ƙara taimaka mutane. Rashin kuɗi ko rashin wadata ba zai hana yaro yin karatu a jihar Kano ba. To waɗannan abubuwan da aka yi ya sa ɗaliban da ba sa zuwa makaranta sun dawo zuwa makaranta.
Yayin da masu ruwa da tsaki ke fatan kwamishinan zai tabbatar da kalamansa, ana sa ran za a gaggauta samar da tsarin ilimi ga kowa a jihar ba tare da la'akari da inda yake ba, ko a birni ko a karkara.
Tare da Khadija Abdullahi Yahya da fasarar rahoton mu na musamman na wannan mako, ƙarfe 6 har da mintuna 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na tsaftace harkar ƙasa, ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano tana sanar da al'ummar jihar Kano cewa za a sabunta takardun mallakar ƙasa wato CFO a sabuwar manhajar zamani domin bayar da kariya ga gidaje, filaye da gonakinku. Wannan sabon tsarin sabunta takardun mallakar na zamani ne domin kaucewa rikice-rikicen da ake samu a harkar ƙasa da damfarar mutane da cinye musu filaye da gidaje da gonaki da ake yi barkatai. Sabuwar manhajar ita ce kadai za ta kare ku ta kuma kare magada da suka gaji gida ko fili ko kuma gona daga 'yan damfara. Wani abin sha'awar ga wannan sabon tsarin sabunta takardun mallaka na CFO zai ba ku damar cin gajiyar samun rancen kuɗi komai yawansu a ko'ina, yana kuma ƙara darajar guri. Haka kuma zai ba ku damar samun tallafi daga gwamnati, yana kuma kawar da kowace matsala game da waye mallaki guri. Tun aka fara aikin sabunta takardun mallaka na CFO, wanda za ku zo da tsofaffin takardun ku a kuma ɗauki bayananku a hukumar Kanjis da ke ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano domin yi muku sababbin takardun mallaka CFO a sabon tsarin da duniya take kai a yanzu, wanda kuma a ko'ina kake a duniya za a iya tabbatar da kai ne ka mallaki wannan guri.
Tuma da Za mu dangana ƙasashen ƙetare. Gwamnatin Senegal ta ce za ta binciki mutuwar mutane da dama sakamakon tashe-tashen hankulan siyasa da aka samu tsakanin shekarar 2021 zuwa 2024, duk da afuwar da gwamnatin da ta gabata ta musu. Ministan shari'a na ƙasar Senegal Usmani Diop ne ya shaida wa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa barin waɗanda suka aikata laifi ba tare da hukunta su ba zai iya haifar da mummunan sakamako, inda ya ƙara da cewa bin ka'idar lamarin zai tabbatar da cewa waɗanda suka ingiza masu kisan sun fuskanci hukunci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta jagoranci buɗe kasuwar Kara a ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawa. Kasuwar dai yana da manufar bunƙasa cuɗanya da cinikayya tsakanin sauran ƙabilun ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi rashin nasara a gasar Bundesliga a karan farko ƙarƙashin jagorancin mai horaswar ta Vincent Kompany, inda ta sha kashi da ci 2-1 a jiya a filin wasa na Mainz Arena. Rashin nasarar ya baiwa mai riƙe da kamfan gasar Bayer Leverkusen, wacce ta samu nasara a kan Augsburg da ci 2-0, damar rage tazarar tsakaninta da Bayern Munich da ke saman teburin zuwa maki 4. Ta mai sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen labaran barka da asuba kenan na wannan asubahi. Sai dai kafin mai sallama akwai maimacin kanin su. An ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci dukkanin kwamishinonin da aka sauya wuraren aiki da su miƙa ragamar jagoranci tare da kafa kama sabbin ayyukansu kenan kafin ranar Talatar da ke tafi. Hukumar INEC ta musanta jita-jitar mutuwar shugabanta Mahmud Yakubu. Ƙungiyar ma'aikatan kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa ta janye yajin aikin da ta tsunduma tare da umartar mambobinta da su koma bakin aiki a gobe Litinin. A ƙetare kuma mun baku labarin gwamnatin Senegal ta yi alƙawarin ƙarin haske kan yawaitar mutuwar 'yan siyasa a ƙasar. Somin tsiya hatsin gara a buta. Somin tsiya hatsin gara a buta, karin maganar kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa, jami'in da ya tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da wannan zango. Sunana Ahmad Kabo Idris, a ci gaba da shan hutun ƙarshen mako lahiya.